المؤمنين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا محمد النبي العربي الأمين، الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الحمد لله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ma Allah godiya da ya sake nuna mana wannan rana, ita ce wannan rana yawan Salasa, 4 daga cikin wannan wata mai daraja, watan Ramadan, wata na tara, wanda hijirar Annabi tana 1443, daidai wannan wata na biyar yana 4, miladiya tana 2022. Alhamdulillah, ma da yardar Allah za mu ci gaba ne inda muka tsaya a cikin tafsir da muke yi a wannan masallaci mai albarka a wannan shekara, kuma a cikin wannan wata na Ramadan. Muna cikin Suratul Mu'minun, wanda Suratul Mu'minun jiya mun tsaya daidai aya ta 30 a cikin ita wannan sura da muka ce tana da aya 123, 120, muka ce tana da aya 128. To, mun karanta aya 30 a cikin wannan sura, wanda kuma yau insha Allah za mu tashi aya ta 31. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين، فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا، ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون، ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا
Sura da muke ciki, bayan bayani da muka ce tana ɗauke da na aqida na ɗayanta Allah, na sanin Allah, wanda jiya mun yi bayani game da abin da shafi sama, mun yi bayani kuma abin da shafi shi ruwa, wanda abubuwa ne wanda suke nuna mana lalle akwai mai yin su, kuma shi ne cikakken iko ne. Sannan kuma muka shiga kissoshi, wanda dama mun ce bayan ta yi magana akan aƙida ita wannan sura, kuma kamar yadda muka saba shi ne ta kuma tana bayani akan kissoshi waɗanda suka rigaya, wanda su kissoshi suna da amfani idan ana kawo su a bainar jama'a, sai ka ji abin da yake kana ganin kamar da zai yi ba, sai ka ji ya yi ya zame maka wato tasliya san rai, kuma zai zame maka wa'azi. Shi da ma'asa'idu man wa'iza da ghairi, shi ma'arzici wanda zai wa'aztu wato da wani shi. Shi ne shi aka kama na kissa annabi Nuh, yadda ya zauna da mutanen shi, yadda kuma Allah ya halaka waɗanda ba su karɓi wannan abin da Nuh ya zo da shi ba. To yau ma har ci gaba ne ga irin wannan kissar ce. Shi ne Allah ya ce mana kuma an sha'ana min ba'dihim qarnan akharin. Sannan muka samar da shi na an sha'ana, muka samar da min ba'dihim, wato bayan waɗancan mutanen Nuh ji da muka yi bayani, kenan bayan su sai aka samu wani qarnan, wasu kuma al'umma akharin, su kuma daban suke da waɗancan. Tunda mun ji su mutanen Nuh ga abin da ya faru da su, an hallaka su gaba ɗaya. Kuma mun ji annabi Nuh ya tsira da waɗannan mutanen da ya ɗauko. Mun ji kuma su ma waɗannan mutanen duka dai Allah karɓi rayuwarsu, sai ‘ya'yan Nuh su ne suka rayu, su ne aka samu zuriyarsu. To, tafiya na tafiya, waɗanda suka zo bayan Nuh, waɗanda suke tare da Nuh kamar su samu iyanshi, sun yi bakin ƙoƙarinsu, Allah karɓi rayuwarsu. To yanzu kenan bayan su sewa sai kenan annabi Hud, shi ne nan wurin aka kawo annabi Hud. Inda shi annabi Hud, abinda ya sa malaman tafsiri suka ce nan wurin kuma an sha'ana min ba'dihim qarnan akharin, sai muka samar da bayan an da suka wuce mutanen mu, sai aka kawo su al'umma daban, su ne al'umma jama'an nan ta annabi Hud. Saboda shi annabi Hud da shi da annabi Nuh ba su da tserayya, saboda Sam ɗan Nuh shine kakan, shine baban kakan annabi Nuh. Kenan kaga ka duba tsakanin annabi Nuh da Hud bai wuce mutum uku ba, su ne ke tsakanin shi. Kenan shi ne zai zaura kenan bayan annabi Nuh kenan. Balle ma Ubangiji Allah yake cewa zkuru ja'alakum khulafa min ba'di qaumi Nuh. Ku tuna lokacin da muka sanya ku kuka zama su ne halifofi bayan mutanen Nuh sun tafi. Kenan bayan mutanen Nuh sai mutanen Hud su ne suka zo, wato suka zauna duniyan nan, su ma abin ya rikici kamin Allah ya turo annabi Hud. Su ma wannan jama'a ta wannan lokaci sun koma bautar mu, sun koma bautar gumaka. Duk wannan aiki da Nuh ya yi da ɗiyan shi da suka wuce kuma shi kenan abin sai lalace, aka koma bautar gumaka. To shine Allah sai ya aiko Hud, fa arsalna fihim rasula, inji Allah, sai muka aika musu wani manzon mu, shine annabi Hud, minhu, shi ma yana daga cikin su, yana da gare su. Dama su annaba ana yin su ba daga ko ina ba, daga nan cikin ku sai a dubo ta kabila wadda yake tana da daraja, kun san darajarta, sai.
Sai kuma cikin su sai a dubi mutumin da yake yana da mutunci, yana da daraja, mai amana ne, mai gaskiya ne, sai kuma Allah ya turo shi a cikin ku. To annabi Hud da ya ce musu ani abudullah, abinda Allah ya aiko ni da shi shine ku bauta masa. Ani abudullah, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghayr, ba ku da wani abun bauta wani Allah. Afala tattaqun, shin ba ku jin tsoron Allah? Abinda annabi Hud kenan ya gaya ma wa'annan al'umma, ya cika aiki, ya isar da abinda Allah yake so, ka gaya musu bauta. Bayan da an ya nuna musu wane ne wanda ake a bauta mushi, shine Ubangiji Allah, shi ya muku kaza, shi ya muku kaza. Kamar yadda dai Allah ba suke cewa ku la ilaha illallah tuflihu, sai sun fara gaya muku wa ya turo su, ya sifofin shi, to yace a bauta mishi. To haka annabi Hud yayi da ya tsira bayanan da yake yi, wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kazzabu bi liqa'i al-akhirah. Wa qala, sai suka ce al-mala, al-mala muka ce manyan manyan mutane na gari, tunda al-mala jama'a ne. To mala ma ce al-mala cikin mutanen manya manya yan jin daɗi masu hali kenan, min qaumihi, daga cikin mutanen annabi Hud, alladhina kafaru, wanda dama sun kafirce ma Allah, wa kazzabu bi liqa'il akhirah, kuma sun ƙaryata haɗuwar da aka ce lahira za a yi, akwai wata rana wanda za a haɗu gaba ɗaya, sun ƙaryata. Allah ya ce wa atrafnahum fil hayatid dunya, dama mun ji musu daɗi cikin rayuwar duniya, shine atrafna, mutrafin ke, mutrafina ne ke, an jin daɗi masu halin kenan na cikin wannan garin. Atrafnahum, wato mun ba su jin daɗi da mu fil hayatid dunya, a cikin wannan rayuwar duniya. Ma hada illa basharun mithlu, su masu halin sai suka dinga cewa wai ma hada, ba kowa bane wanga gudun, illa basharun mithlu, mutum ne kamar yadda muka faɗi shi ko. Shi na abin da kafirai suke wato tunkarin ma'aika da shi, sai su ce ai kai tare da mu da kake, kana zuwa kasuwa muna zuwa kasuwa, kana cin abinci muna cin abinci, kana da fahimta muna da fahimta, kana da hali muna da, ko kana da talauci muna da talauci. Ce mutum da kenan kamar mu. Shi ne shubaha ta farko, tun da wani mutum ne kamar su, su ba su biye shi. Ai mun ce wasu ke je a aiko musu mala'iku. Shi ne Allah ya ce ya akulu mimma ta'kuluna min, wasu masu halin suke cewa cin abinci yake ba, kamar yadda ko kuke cin abinci shi ma ci yake. Wa yashrabu mimma tashrabu, kuna sha daga abin da yake sha, min ku kenan da gare shi hayi, abin da kuke sha shi ne yake sha, to menene za ku biye shi? Wala in ata'tum basharun mithlakum, lalle idan kuka yarda kuka yi biyayya, yanzu masu halin suke gaya mana kasa da su, in kuka yarda kuka yi biyayya ga bashar mutum kamar ku, innakum idan la khasirun, cewa ku a wannan lokacin kenan kun zama khasirun, kun zama masu hasara. A ya ayyukum, yanzu wai zai dinga muku alkawari, abinda shi hujja yake gaya musu, akwai alkawarin da yake musu in an mutu akwai sakamako. To shine suke gaya ma sauran talakawa, a yi ayyukum, yanzu yake muku alkawari, annakum, cewa ku idza mutum, wa idan kuka mutu, wa kuntum turaban, kuka kasance kun zan ƙasa, wa izaman, kun san ƙasa ba ko, annakum mukhrajun, sai ku wai za a fito ku kuma ku zan sabbin mutane. Na'am.
هيهات هيهات لما توعدون، إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Haihata haihata, sai suka ce haihata haihata, wai kamar ya nisanta wannan zance, ya yi nisa, haihata haihata, ya nisanta, ya nisanta wanga zance, wanga zance hankali ba a karɓar shi. Mun gane a mutu a taso, wai shi ne suke ga abu wanda yake ya nisanta, ba yi ba a yi shi haka a hankali, su a ganin su ba yi ba.
Bima tu'adun, da wannan abin da yake muku alkawari da shi ya yi nesa da gaskiya. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Sai suke ce ma sauran kafiran, in hiya bi ma'ana inna wurin kamar mace nafiya, in hiya ba komai ba ne wannan rayuwa, shine hiyan nan da ne na rayuwa ko wai ba komai ba ce wannan rayuwa da muke yi, ba komai ba ce illa hayatuna duniya, sai kawai wannan rayuwa ta duniya, babu wata rayuwa kenan sai wagga rayuwa ta mutu duniya. A ce muku akwai wata rayuwa bayan mutu, babu ita, babu wata rayuwa kenan, shi ne in hiya mal hayatu illa hayatud dunya ke, babu wata rayuwa da za a gaya muku sai wagga rayuwa ta duniya, na mutu wa na haya. Haka zahirin shi kace na mutu, za mu mutu kuma za mu rayu, kamar sun yarda da tasowa ko in an fasarta shi haka. Shi ne wasu malaman tafsiri suka ce na mutu suna nufin dawa muna nutfa, muna mani, ai mace ne ko wani haya, kuma sai ga mu muka samu rayuwa, shi kenan abin da aka tafi. Mun gane ko taqdim da ta'khir ne a tafi? An ci taqdim da ta'khir kamar rayuwar duniya ce kawai, nahya za mu yi rayuwa cikin duniya, wani wasu ke nan mu mutu. Ko ka da shi yadda siyakin ya taho, na mutu za mu mutu, wa nahya mu rayu da rayuwar wa ƴaƴanmu. Suke na suka fara abin da suke kallon rayuwa, mu rayu, in muka rayu muka mutu, ai mun bar ƴaƴanmu, tunda mun bar ƴaƴanmu kan muna da rai, shine wa nahya. Shi kenan mu abin da muka sani, wa ma yuhlikuna illa dahr kenan. To haka waɗanda ba su yi imani ba da tasowa haka suke faɗin irin wannan wato maganganu. Wa ma nahanu bi mab'uthin, mu ba a taro mu, mun mutu shi kenan, mun mutu, ba zancen tasowa. Kai wannan ita ce aƙida ta kafirai tun da har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka suke gaya mishi. Man yi hula izama wa iyalami, sai a zo gaban shi da tsofan kashi a murje shi, ba iya taruwa ga kashi kace za mu tasowa, kashin da gabi ba shifa ya mummarje, wa zai taro shi? Man yi la izama ya rami. Allah ya ba su amsa ko kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal, ai da ba kashin waye shi, ai abin da yake da wahala ba abu a yi shi, amma in an rage aka yi shi ne to shi wani abu ne, ai bai da wahala. Na'am.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
In huwa illa rajul, ba kowa ba ne huɗu wasu ke ce ma ba kowa ba ne ku huɗu da kuke gani, ba kowa ba ne illa rajulun, kawai mutum da iftara ala Allah kaziban, ya dinga kago ƙarya ga Allah, haka suke gaya mana. Nuhu ba kowa ba ne, mutum ne yake ma Allah ƙarya, ƙaryan ma iftara kago da yake, shi yake zama na yayi tunani ya ce Allah ya ce kaza. Shi ne matsalar kamar kafirai tun da har yanzu mutumin da yake kun yarda da shi, da amma ce ai ba a yin annabi sai cikin ku, kuma dama wannan mutumin kun san mutumin gaskiya ne tun da ya taso bai san ƙarya ba. Amma dan kin abun kawai sai a ce wannan mutum ne kawai yana kirkira ma Allah ƙarya. Wa ma nahnu lahu bil mu'minin, mu game da wannan mudun kusan cewa fa ba za mu yi imani da shi ba. Na'am.
قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا لقوم الظالمين.
القوم
لقوم الظالمين.
وبعدا للقوم.
فبعدا لقوم الظالمين.
للقوم الظالمين.
للقوم الظالمين. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
قال رب انصرني بما كذبون. Shikenan annabi Hud ya yi ta da'awar, shi ma ya yi tai, ya yi tai, sun kiya, sun karyata.
Duk inda yake zuwa sun je sun karyata abin da yake. Shi kenan, shi ma sai koma ga Allah ya ce qal, ya ce rabbi ansurni, Allah ka taimaka mini, bima kadzabun, da wannan ƙaryatawa da suka ne. Kaga addu'ar ma'aika Allah karɓa yake ko? Kamar yadda muka ji Nuh shi ma ji yayi wannan addu'a kuma Allah ya karɓa. Qala amma qalil la yusbihunna. Allah ya ma annabansa amma qalil, ma kinan zaida ta an qalil, lokaci kaɗan ne, ba su lokaci kaɗan ne, la yusbihunna, lalle za su zamantowa najimi, masu nadama. Kuma haka aka yi, fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq, wato sai ta zo ta riƙe su wata irin tsawa ta kama su wannan garin bil haqqi, da gaskiya. Allah ya ce faja'alnahum ghusaa, sai muka ne da su kamar irin tarkacen nan da gulbi yake ɗebowa, busassun itace, busassun ciyawa. Sai in ka dibi garin duk sun koma haka mutanen mu. Lokacin da Annabi Hud ya yi addu'a, Allah ya taimake shi. Allah da ya tashi taimakonsa, dama mutane da yan jin daɗi, wuraren da suke wurin ni'ima ne, ga gine-gine suna yi, irama zatul imad allati lam yukhlaq mislaha fil bilad, su ne irama zatul imad, su ne aka yi can wajen su Hijaz kin nan duka su ne, inda Annabi Hud bin Larabi ne. Shi kenan da Allah ya tashi kama su, sai Allah ya hana musu ruwa shekara 3. Ba jiya mun zancen ba shi tsawon ruwa ni'ima ne, in babu ruwa to mun jawo. Sai Allah ya musu fari na shekara 3, suka damu, suka matsu, suka shiga cikin wahala. Kayan ma kenan azabar ta zo ta baki ɗaya, sai da aka musu tafari, sannan suka gani bari su koma dai su yi roƙo su samu ruwa. A wani tarihi aka ce har Makka suka zo ɗakin Allah suka yi roƙo Allah ya ba su ruwa. Aka gwada musu hadari biyu, da baki da fari, suka ce mafi san baki. Da haka za ka ga lokacin da ya tunkaro garinsu da za a hallaka su, suke ce haza aridun mumtiruna wa huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azab. Da suka ga hadarin sun roƙa, ga nan baki kiran, suka ce wannan hadarin sanin mu dai wannan mai ruwa ne, inda baki kiran yake. Aka ce musu a'a, abinda kuke so ne a kawo iska ne yana ɗauke da azab, iska ne cikin shi akwai wuta cikin iska kuma ga ƙarfi. Fa amma adu fa uhliku rihin sarsarin ati, kana jin rihin sarsar, wani irin iska ne mai sanyin gaske wanda komai bushe shi bai barin komai, mai tsananin iska. Dan tsananin shiga ma aka ce gani suka yana ɗauko raƙumman sai na jifa da su, sannan su kuma su dinga ɗaga su sama yana jifa da su, sai da Allah halaka su. Sakhara alaihim sab'a layal wa samaniyata ayyam, sai da aka yi kwana 7, sati guda aka yi ana musu wannan azab. Fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhil. Allah ya ce za ka ga mutane ga sunan kwakwanci kamar irin manyan manyan itacen dafi, ga sunan kwakwanci. To haka Allah ya hallaka waɗannan mutane. Wa ja'alnahum ghusaan fa bu'dan lil qawmi zalimin, fa bu'dan Allah ya ce rahmata ya nesa ga waɗannan mutanen da yake zalimin ne, sun zalunci kansu. To wannan kissar Hudu kuma ta tsaya daga nan, gani. Sannan aka kama ni kuma wata kissar. Allah yake cewa kuma an sha'ana min ba'dihim qurunan akharin, sannan muka kawo min ba'dihim, bayan waɗannan mutanen kenan Hud, bayan mun halakar da su sai muka kawo kuma wasu qurun, wasu al'ummomi, wasu jama'a kuma daban. Mun gane kenan. Kaga yanzu bayan in ka dibi Hud, wa zai zo bayan Hud? Sai su Salih kenan ko, shi ne yake kusa da Annabi Nuh.
Da annabi shi Hudan, inda tsakanin Salih da annabi Nuhu ma bai wuce ba mutum bakwai haka, mahaifa mahaifa guda ba. Kaga sai su qurun aka ce kenan. Yanzu da wurin ana so a gaya mana bayan annabi Hud an yi qurun, an yi al'ummomi. Kaga an yi al'ummar Salih, an yi al'ummar Ibrahim, an yi al'ummar Lut, an yi Shu'aib. Kaga shi Salihu tsakanin shi da Nuhu bai wuce ba mutum bakwai, shi kuma Ibrahim bai wuce mutum takwas ba. To kaga ga Lut shi kuma da man ya yake ga annabi Ibrahim. To haka Allah an sha'ana min ba'd min quruna, Allah ce muka kawo bayan wa'annan, muka kawo qurun, al'ummomi da wa'annan su ne wa'anda na zano: Salih, Ibrahim, Lut, Shu'aib. Na'am.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
To Allah yake cewa ma tasbiqu min ummati. Kenan kaga wa'annan qurun kin da aka kawo da Allah ya ce sun ma insha nan ba'dun qurunan akharin, to su ma dukan su waɗannan da muka zano, abinda Allah ba a kawo ba mahzufu ne shine su ma sai suka ƙaryata annabawa, sai Allah ya halaka su. Shine abin da zai fitarwa ne, tunda ya ce ma tasbiqu, ai ita take gwada haka, ma tasbiqu min ummatin ajalaha, wato babu wata al'umma wadda za ta rigayi wa'adinta, ba ta rigayi wa'adinta sai wa'adin ya zo. Kenan su ma duk da wa'adin ya zo aka halaka su, ma su ta'khirun, kuma ba su iya su jinkirta wannan wa'adin in ya zo. Kenan duk waɗannan al'ummomin da na zano da annabawansu, to al'ummomin nan sun karyata waɗannan annabawan, su ma an shafe su. Na'am.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah ce thumma arsalna rusulana tatara, sannan bayan waɗannan wato annabawan da mutanensu sai muka aiko wasu ma'aikan mu tattara, wanda yana bin wannan, wanda yana bin wannan. Mun gane kenan suka ga ka tsaya daga Shu'aib sai ka komo kenan za ka ga su Yusuf za su zo, su Ayyub, su Zulkifl, su Yunus, su ma lokacin su ne. Shine arsalna rusulana tattara, muka aiko ma'aikan mu tattara, wannan na bin wannan, ya zo a ƙaryata shi, mu gama da wannan al'umma mutu. Tunda Yusuf zai zo ko Yusuf ai yayi lokacin shi ko Ayyub ya zo, Zulkifl ya zo, Yunus ya zo, haka abin ya zo. Kullama ja ummatu rasul wa kadzabu, ko yaushe wato ya zo ma wannan al'ummar rasuluha ma'aikin da kadzabu sai su ƙaryata shi. Allah ce fa atba'na ba'dahum ba'da, sai muka bi masashe da sashi, mu hallaka wannan, wasu suka bi su ma mu hallaka su. Wa ja'alnahum ahadith, Allah ce sai muka mai da su abun zance. Yanzu da yana muna ta zancen shi ko a sun za a hadis abun zance ko zancen da za a yi a yi mamaki, zance ko a na fasiliya da a san ce rai sai a kawo labarin su wa'annan mutane. Yanzu ka suna a hadis, suna abun zance kawai. Fa bu'dan, wato rahama ta yi nesa li qaumin la yu'minun, ga mutanen da yake ba su yi imani ba da Allah. Na'am.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Qaumuhum
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Na'am. Thumma arsalna Musa, sannan bayan wa'annan sai annabi Musa ke. Wayannan da na zano Bayan sai Allah aiko Annabi Musa wa akha, da shi da ɗan uwan shi Harun, bi ayatina, inda Allah, da ayoyin. Kaga nan Musa zo da ayoyi ko? Ya zo da hannu mai haske, ya zo da sanda, ga tufani, ga jara da raƙumala da fada, ga sinin. Duka waɗannan ayoyi guda tara shi ma Annabi Musa ya zo da su. Wasu sultanin mubin, ya zo da hujja mabayyaniya. Ya zuwa wa ila fir'aun, ya zuwa wannan babban kafirin nan Fir'aun, wa mala'ihi, da shi da jama'ar shi Fir'aun. Fastakbaru, Allah ce Fir'auna da jama'ar shi su ma sai suka yi girman kai. Wa kanu, Allah ce sun kasance da man Fir'auna da mutanen shi qauman alim, wato mutane ne masu gwada isa, mutane ne wanda suke ga sun fi kowa, balle da abubuwan su Fir'aun wanda ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi ana rabbukum al'ala. Ka san ko ya kai matuƙa wajen nuna girman kai Fir'aun, wanda ya ce babu wani Allah sai shi ne Allah babba. Ka san ko alim ne, shi da mutanen shi da alim ne masu ziga shi, dukan su masu girman kai. Faqalu, lokacin da Musa ya zo da ɗan uwan suka gaya musu saƙon Allah, faqalu, sai suka ce anu'minu, yanzu mu kuke so mu ba da gaskiya, li basharai, yanzu za mu ba da gaskiya li basharai ga waɗannan mutum biyu. Su wane ne basharai ne? Kenan Musa da Harun. Har yau wajen su dai suna musu kalle kallon mutane ne kamar su, mutane ne kamar su, za su zuwa misalina kamar mu su ce wai Allah turo su. Wa qaumuhuma, alhalin mutanen su ma banu Isra'il, lana abidun, mu gare mu ɗan bautan mu ne, ɗan hidiman mu ne. Mu gane kamar suna ga Musa da Haruna cikin ne suke cikin banu Isra'il suke. To kuma banu Isra'ila a lokacin Fir'auna ai su ne masu hidima, su ne ma'aikata, su ne suke Fir'auna Qibtawa, sun kabila Fir'auna Qibt ce. To ya samu banu Isra'il, kaga bayan wucewar annabi ya zama ya san Misra, ya kai banu Isra'ila can, Annabi Yusuf ko kaga wucewar shi kenan abin lalacewa ne. Ga da Musa zo na ta fama da su, banu Isra'ila ga suna ta shan wahala, wahalar da yake ba su da kun san ta ko, wanda wahalar da ya ta ba su yanke jariran su yake saboda za a haifa Musa cikin su. To lokacin da Musa ga ya girma ya zo na gaya mishi kan cewa Allah ya aiko shi, ya ce a nu'minu li basharain, za mu ba da gaskiya ga waɗannan mutum biyu, misalina kamar mu, wa qaumun wa lana abidu, mutanen su ma mun gare mu masu bautan mu ne. Fa kazzabu ma, Allah ya ce suka ƙaryata su. Fir'auna da jama'a shi suka ƙaryata wa, suka ƙaryata waɗannan mutum biyu ko annabawan nan guda biyu da Musa da Harun. Fakanu, sai suka kasance suwa kenan? Min al-muhlakin, suna daga waɗanda aka halaka. Suwa kenan? Fir'auna da mutanen shi sai suka kasance suna cikin waɗanda Allah halaka. Mun san dai tarihin Fir'auna yadda Allah halaka shi. Wala qad atina
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
To wannan ciko kenan bayan Allah ya hallaka Fir'auna da mutanensa, kenan zuba Isra'il su ne suka gaje duka garin Misra da abin da su Fir'auna suka bar, wanda Allah ke cewa kam taraku min jannatin wa uyun kadhalika awrasnaha qauman akharin. Kamar su banu Isra'il su suka gaje wannan abu. To bayan haka sai Allah ke cewa laqad atayna Musa al-kitab, lalle hakika mun ba Annabi Musa littafin Taurat. Kenan shi aka ba Annabi Musa littafin Taurat, kaga bayan an halaka Fir'aun da mutanensa, yanzu aka ba Annabi Musa wannan littafi ya karantar da su, ya karantar da banu Isra'il kenan. Shi ne Allah ke gaya mana mun ba Musa littafi la'allahum, ko cewa su ya taduna, za su samu shirya. Na'am.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Waja'alna ibna Maryam, yanzu kaga kissa kuma Annabi Musa ta tsaya daga nan, saboda ita kissa akwai inda ake kasa tafsirin A yi ta a rarrabe, kowane abu a gaya maka shi. Akwai inda yake kuma sai aka ta dunkule. Yanzu na kaga sauran kisoshin duk a dunkule aka kasu, saboda a wasu wuraren an kawo wasu a tafsilan, kamar yadda muka yi wancan shekara mun ji yadda kissa take. To nan wurin a dunkule kawai mun ba Musa littafi ko ta sun shiru. Kaga wani Isra'ila shi kenan yanzu sun shiga cikin wannan dawala kenan ta ga littafi su yi aiki da shi ko su ma su kafirce masa. To yanzu aka komo Ibnu Maryam wa ummu. Ibnu Maryam wa ne Ibnu Maryam? Dan Maryam da uwarsa Isa yake kenan. An gangaro ƙarshe wanda daga shi ai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam gani kina. Amma kayan tsakanin Musa da Isa akwai annabawa ai ko, amma ba a kama magana sunan wurin ba. Su ma muna jin kissosinsu. Yanzu kaga ai muka ɗauki Annabi Ilyas, Alyasa, Dawuda, muka ɗauki su Sulaiman, su Daniel, su Zakariya, su Yahya, sannan a zuwa anna Isa. Waɗannan duka suna gaban Annabi Isa. Ko sai Allah ya kawo a taƙaice aka kawo labarin kuma shi ma ɗan Maryam, shi ne Annabi Isa. Wa ja'alna ibna Maryam wa ummuhu aya. Allah ya ce muka sanya ɗan Maryam Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa, in ji Allah, zama aya suke, zama mu'jiza suke. Kamar ba aya ɗaya ba ne, su biyu zaman aya suke, babba zaman mu'jiza suke. Saboda me yasa suka zama mu'jiza? Kaga dai ita Maryam ita ce Allah cikin matan duniya duka ya ɗoka ya ba ta wata karamci da mu'jiza wadda bai ba wata iyamace ko na gaba ta zo ta haihu amma ba taɓa aure ba. Maryam kawai ta samu mata ko ta ga wani aya ce ko ba aure ba komai ba wani namiji kuma ta haihu cikin faɗar Allah kun fa yakunu. To shi kuma wannan ɗan nata shi ma gaya shi ne ɗan da aka haifa ba mahaifi shi ba, kamar yadda aka baban mu Adam aka yi shi ba wani abu ne wajen Allah ko baban mu Adam shi aka yi shi ba uwa ba mahaifi. Mahaifiyar mu Hawwa aka yi da ita kuma tana da uwa. Wace ce uwa Hawwa? Ba a garo kuma yi masu ce tana da mahaifi. To shi kuma Isa aka zo aka yi shi haka. Inna masala Isa inda Allah kan masala aya. To kaga Annabi Isa sai Allah ya kawo shi haka nan. Kan shi bai da mahaifiya, don haka Allah na ya ce waja'al nabna Maryam, maka sanya dan Maryam da shi da mahaifiyar shi aya. Kaga Annabi Isa ai aya ne, mu'jiza ne. Saboda yanzu ka gana wurin shine Allah ya baya da mahaifi, kuma bancin bai da mahaifi lokacin da aka damu mahaifiyarsa ya ukta Haruna ma kana abuki mara sau ma kana ummuki baghiya, aka dame ta ko ya zai zo mana da yaro hakan nan. Yan ayyaki mahaifanki duk mutanen kirki, ke ma mutum ne kirki, in ce ba shara tere gani. To kaga a nan ne shi ma cikin abin da Allah ya ba Annabi Isa, yana cikin jariri, yana yaron shi ƙarami jariri ya dinga magana, inni Abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubaraka aina ma kuntu awsani bis salat waz zakat. Kaga yana jariri shi ya dinga magana. Kaga ita ma wannan mice ce aya, jaririn da bai kai ma ba yayi magana yana magana, wadda kuma aka fahimta duk garin yayin gaban jama'a da yawa dinga magana. To bayan haka nan kuma Allah ya bashi ni audar wal akama wal abras, mutum da za a haife shi da aka haife shi ma makaho ne bai gani, Annabi Isa da ya shafe shi sai dinga gani. Mutum da ciwon albaras da ya shafe shi sai ya gani. Duk da izinin Allah ya ce wahil mota, har ma mutum ya mutu Annabi Isa in ya zuci kun bi izinin Allah sai tashi. Kaga wannan aya ce. Ga mahaifiyar shi kuma tun tana cikin halwarta ake kawo mata abinci daga aljanna. Anna laki haza qalat wa min indillahi inda Allah yarzuqu man yasha bi ghairi. Na ki samu abinci Maryam ita ce daga wurin Allah. Kenan kaga Ibnu Maryam wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin Zati qararin wa ma'in. Allah ya ce sai muka tattaro su, muka taro su da shi ɗan da mahaifiyar, muka kai su ila rabwatin, zuwa ga wani wuri wanda yake maɗaukakin wuri. Wannan wuri maɗaukaki, wasu suna cewa Baitul Maqdis ne, wasu suna cewa Dimashq ne. Mun gane can ne Allah ya kai su, saboda kaga lokacin da ta haife shi akwai waɗanda sun yarda suka ba da kai, lalle wannan daga Allah ne. To akwai waɗanda yake kuma ba su yarda ba. To cikin waɗanda ba su yarda ba da Maryam da ɗanta akwai sarkin da haka Ibn Amtin ta ɗauke ta da ita da yaron ta suka kai can Baitul Maqdis, shine awayna huma ila rabwa, sai suka je can suka yi zaman su har tsawon wani shekara 12 Maryam tana can. Allah ya sifanta wurin ce za ta kara, wannan wurin da Allah kai su shi wuri ne wanda yake za ta kara, ma'abucin tabbata, kamar wuri ne wanda yake daidaitaccen wuri ne, kuma ga yana sama. Aka ce shine wurin da ya fi kusa da sama, babu wurin da ya fi kusa da ƙasa da sama wanda sama ta duniya kamar wannan wurin. Kuma wannan ma'ayin wuri ne wanda yake ga ruwa ƙasa suna ta bulbulawa. Can Allah kai wato Maryam da ɗanta har ya kai shekara 10, suka kai shekara 12 can. To bayan haka nan ne suka dawo inda garin su yake. Na'am.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Kuma yanzu kuma sai aka koma wato ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana nuna masa game da irin matsayi na annabawa wanda ya kai su ba su san cin wani abu in ba halal ba da aiki na kirki. Allah yake cewa ya ayyuhar rasul, ya ku ma'aikana, kulu min at-tayyibat, ku ci daga tsarkaken abubuwa, wa amalu salihan, ku yi aiki, aiki nagari, aiki mai kyau. Kaga anan wannan ayan nan cikin Alqur'ani take ko? Shi kuma Alqur'ani lokacin da yake shi da akwai wani annabi banda Annabi sallallahu alaihi wasallam? Duka annaba sun wuce. Annabi Isa ne shi ma tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ɗari ruwan shekaru ko suna cewa 600 tsakanin shi ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga babu kowa sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka ce ya ayyuha rusul, ya ku ma'aika, kamar su ma'aikan suna nan tare da shi gaba ɗaya. Aka ba su wannan umarni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga tsarkaken abubuwa. Shine malama suka ce ayat tana nuna kenan wannan umarni da ake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama kowane ma'aiki an gaya masa haka kuma ya aiki da wannan abu. Gaya sai aka zo kenan ana tuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aika waɗanda suka wuce ga abin da umarnin da aka ba su. Yanzu an zo an ce ya ayyuhar rusul, kai ma kana cikin su. Su da ma an gaya musu yanzu kai kake raye, tana muku abin da yake daman tabi'a ku ce cin halal da aiki na gari. Ko dan yawanin abin ne, mun gane, dan yawanin abin ne wanda har ya kai inda yake duk ma'aika sai da ana musu tuni, yasa kamar aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tuni da siga ta jami'in ma'aika gaba ɗaya, waɗanda yake ga su bayan Allah ne. Dama Allah ya gyara halayensu, ya gyara zuciyarsu, daman can halal wajen su tabi'a ne, aiki na kirki tabi'a ne. An ce musu to ku ci halal, ku yi aiki na kirki, wa ya fi dacewa da saurari wannan magana? Suwa suka fi dacewa da saurari wannan? Allah ya kiri bayan shi na kirki, ya ce su ci halal, su yi aiki na kirki. Inda wannan cin halal suna yi, to wa dace da wani? Kenan mu fi dacewa Kenan da ni aiki da wannan magana ta Allah. Ya ayyuhar rusul, ya kuma aika, kulu min at-tayyibat, ku ci gidan tsarkaken abubuwa, wa amalu salih, saboda shi aklul halal yana da ta'asir wajen amal salih. Cin halal yana da tasiri wajen aiki mai kyau. Kana da cikin hadisin Abi Hurairah, hadisi ingantacce, wanda Annabi ke cewa: "Ya annas, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib." Sai da ce, ya ku mutanen nan, sahabbai na, Allah tsarkakacce ne, bai karɓar wani aiki da zaɓi sai aikin ya zan shi ma yana da tsarki. Wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya fori mu'minai da man kamar yadda ya fori ma'aika, kamar yadda ya ce: ya ayyuhar rusul, kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, inni bima ta'maluna alim. To haka Allah ya fori mu'minai da wannan ko. Cikin wannan hadisi an nuna mana haka, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kaga a nan wurin kamar yadda aka foro ma'aika, to haka su ma masu imani an fore su, an ce: kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkaka abin da muka arzuta ku, amma ku yi aiki na gari. To kaga cikin wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kawo wannan, sai nuna yadda kamar akalul halal yake da amfani wajen karɓa addu'a da aiki. Kuma cikin hadisi sai nuna mana in dai aka ce ba za a ci halal ba, to sai an samu matsala. Sun zakara rajul, Annabi ya ambaci, ya gaya masa habbai wani mutum, ya ba su tarihin wani mutum. Wannan mutum ya ce da safar, mutum ne mai yawan fatauci. Yadda aka yi magana kawai ta fatauci gare shi, da a nuna wannan mutum kenan yana cikin wasu lokutan da yake ana karɓa addu'a, tunda mutum yana cikin fatauci, mutum musulmi yana addu'a Allah karɓa yake. Da ne ciwon ga yawan fatauci gare tu da safar, har ya zanga ya ashara ta akbar ko ka kalle shi gashin shi ba gyara, ya yi kura, alaman ne yana cikin wahala, yana cikin tahe. To amma ne ne matsalar? Yana addu'a, ne ne matsala? Mat'amuhu haram wa mashrabuhu wa malbasuhu wa ghuziya, amma fa yuridu bi yadihi ya rabbi ya rabbi, fa anna istajaba lahu. Mun gane abincin shi aka ce haram, abin shan shi haram, kayan da yake sa da ma haram, kuma da ma an ciyar da shi da haram, kuma ga yana ɗaga hannun sama yana ya rabbi ya rabbi, su ta kaka za a masa masa. Sai wata rahama ta Allah ko. To don haka kenan wanda ka cikin halal, shartu qabulud du'a aklu halal. Sharafin karɓar addu'a nan da nan shine cin halal. Sannan cin haram fa, aklu halal, cin shi kuma haram yana iya hana karɓuwa addu'a, sai wata rahama ta Allah. In ce wata rahama ta Allah, Allah ba abin da bai iya ba. Mun gane shaitan ma da ya fi kowa kangare ya ɗaga hannu ya ce a bar shi, a ba a dakata mashi, Allah ce je ka. To kaga wannan rahama ce ta Allah, yana iya karɓi addu'a kuma yana istidraji. Kaga kana cin haramcin kuma da kaya ɗaga hannu Allah karɓan maka, sai kaga kamar ba komai ba ne, sai ka ci gaba kuma da cin haram. To shikenan wata sahiya sai ka farko cikin kabari ana tambayar ka me yasa ka ci haram. Allah ya kore mana cin halal, Allah ba mu ikon neman halal, saboda cin halal kenan shi ke sa kamar aiki ba wuya kana son kai aiki na kirki. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Allah yake cewa inna hadhihi, cewa wannan ummatukum addinin ku ne, ummatan wahida, addini ɗaya ne, wa ana rabbukum, ni da ubangijin kuma aika, fattaquni, ku ji tsoro na. Su kaga su ma'aikatan Allah waɗannan da muka yi ta zanawa tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar addinin su guda ɗaya, duk da yake shari'o'in suna saba.
Amma addini ɗaya ne. Yasa zan ɗaya? Saboda kowa ne yake kira a kansa. Duka wanda ya zo, annabin da ya zo, ne yake cewa? Qulu la ilaha illallah. Kenan abu guda ne. A ce la ilaha illallah, a ce babu wani abin da ake bauta ma sai Allah, shi kenan. Duka annabawan nan da aka yi sai suke a bauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa wani da shi. Kenan kaga ummatukum, addinin ku, ummatan wa addini ɗaya ne. Duka annabawan nan da aka yi addinin su ɗaya ne, sai dai shari'a ta saba. Mun gane kansu guda kuma haka kowane in ya zo haka nan har zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, addini ɗaya ne suke kira a kansa na abauta ma Allah shi kaɗai. To ina aka samu matsala shine ce fataqatta'u amrahum bainahum zubar. Kowane annabi in ya wuce, kamar da muke ji yanzu, in muka ba da tarihin annabi, to annabi nan da ya wuce ya bar wannan jama'a, sai kaga an samu matsala. Shikenan fataqatta'u amrahum, sai suka dinga yayyanke lamarin su, bi ma'ana wannan addinin nasu suka dinga rarraba shi. Annabi ya bar wasu mutane da an kwan biyu ana tafiya ana tafiya, wasu sai su dinga kirkiro wasu abubuwa. Kamar yanzu ka ga Yahudawa cikin littafin su, su ma suka yi ta kirkire-kirkire, suna ɓoye-ɓoyen su, suna shafiya, suna sa wani abin da su ma masu bi addinin Nasara, Annabi Isa ne bar su, su ma ta yana tafiya suka dinga shafiya suna sa abin da suka ga dama. Gani to ka gani dole ne a samu saɓani. In wani ya sa, kai ma sai ka sa, sai ka ce ra'ayi ne ba da ni ba, ina yin ba da ra'ayi. Sai ka ga wanga Bibil ga abin da aka ce, wancan ba a ce haka nan, wanga sun ƙara, wanga sun rage. To haka aka yi ta samun irin wannan matsala. Wa taqatta'u amrahum bainahum, suka dinga rarraba wannan lamarin nasu na addini tsakanin su zuburan yanki yanki. In gane kowa kenan ya fuskana shi. Mu a wannan littafin mu ga abin da muka sa, ko ga abin da kuka sa. Kullu hizbin, sai zan kowace jama'a. Muna wurin babban malamin mu ga abin da ya gano, mun yi can waje Yahudi kenan ko kuma Nasara ga abin da waɗanda suka gano. An ka kaga Almasihu ma ai daban-daban ne ko wanda ya san su iri iri ne, wane ne kaza, waɗanda kaza, waɗanda kaza. To kaga kullu hizbin, kowace jama'a bi malamin da abin da ke wurin su farihu, wato suke farin ciki. In ba ka tare da su sai dai a yi ta yi, sai dai a yi ta rigima, a yi ta faɗa. Kamar yadda su ma da kake ganin su Almasihu na rigima suka yi ta suna faɗa tsakaninsu. Ba abin da ke kawo nan kamar an saki tafarki guda ɗaya ne, an saki abin da su annaba dukkan su gaba ɗaya abu guda suke kira. To da an samu wani ya ce shi ga abin da ya gane, to shi kenan matsala. In ya fidda jama'a to sai an samu matsala. In gane dole ne wannan jama'ar da suke goyon bayan shi, in wani ce taɓa shi, ya za a samu? To shi ne yasa ka ga suka yi ta yaƙe-yaƙe Almasihu tsakanin su, kuma suka yi ta yaƙe-yaƙe saboda addinin. Mun gane? To haka nan ma muka duba mu ma al'ummar mu haka ta ce ko al'ummar mu ma ta rarrabuwa ta yi ko ba ta rarrabu ba? Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama cikin wani hadisi ai ya ce ko Yahuda sun rabu kashi nawa? 71 ko sai sun rarrabu kashi 71. Cikin 71 guda ce kawai ta gaskiya, ita za ta aljanna. Su ma masu biya addinin Nasara, Annabi ya ce sai sun rabu 72, su ma guda ce mai gaskiya, 71 dubu za su. Mun gane su can 70 Yahuda dubu za su. To amma mun sai aka ƙara ma aka ce za mu rarrabuwa 73. Cikin 73, 72 ina za a dubu ta za guda ce kawai za ta tsaya aljanna. Sahabbai suke tambaya Annabi, su wane ne wannan jama'a guda ɗaya wadda za ta aljanna? Ku ce waɗanda suke akan abin da nake a kaina da ni da sahabbai. To yanzu cikin al'ummar mu an tambaye ka za mu kasuwa gida 73, guda kawai take a bisa gaskiya, wacce ce take bisa gaskiya? Ina za ka samu 72 waɗanda za su tsaya wuta? Akwai su ko babu su?
Akwai su ba a rasa, tunda al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kishi biyu ce. Akwai waɗanda yake sun yarda da abin da ya zo da shi, akwai waɗanda yake kuma daman ba su yarda ba. Waɗanda sun yarda da abin da Annabi ya zo da shi da waɗanda ba su yarda ba, waɗannan suka fi yawa. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kai al'ummar da'awa akan al'ummar ijaba. Yanzu nan zaman da muke cikin wata muke ijaba ce, mun yarda ko muna cikin wa'ancan da suka ce ba su yarda ba? Ijaba ke mu ma cikin mu sai a rarraba ko ba a rarraba? Cikin mu akwai yan bid'a ko akwai masu maye mai laifuffuka mu ma cikin al'umma ko babu su? Idan mu ma mun rarraba ke ko yadda yake wasu suna ganin in an ce al'ummar ijaba, lalle cikin al'ummar ijaba tunda an ce fa 72 na wuta za su. To in an ɗauke ce al'ummar da bata karɓa ba, dama an san wuta za ko nawa su ma ko da sun rarrabu ba su karɓi ba abinda Annabi ya zo da shi, amma kuma a rarraba suke. To in an koma al'umma wadda suka karɓi abinda Annabi ya zo da shi, cikin su dole an samu waɗanda yake sun mutu da manyan-manyan zunubai. To shi kuma annabi su za su tsaya wuta kenan. Wutar ba sai an kasa ta gidai. Akwai wanda yake in sun shiga ba su fita, ko wanda yake in sun shiga sun fito, ba shakka ne cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko wanda yake in sun shiga wutan za su fita, su ne Annabi yake cewa shafa'ati min ahli al-kaba'ir min ummati, ceto na zai koma wajen masu manyan-manyan zunubai daga al'umma. To in ka ce ma mutum dan bid'a ne, ne bid'a sako ne ko? To ka ma kai abin da kake cewa bid'a, shi wanda ba ka so ne shi yanayi ni ne kenan sako ne. Kai ma ko kai da ba ka bid'a, in ka je kai kabira, in kai da mutum ko da mutum ba babban laifi ba ne. Yi da mutum babban laifi ne ko ba laifi? To wa tsira da shi? Shi fa ka gaya ma ɗan uwanka abin da ba ya son shi, Annabi kai da shi. In da man babu abin ka faɗa a kan shi, daman ƙarya ce Annabi ya ce kan shi. Ko da Allah ya mishi sifar kai wanda yake ba irin naka ba, ya ɗan girma haka, kan shi yana da girma, kace wannan kai fa kai da shi, ko wannan babban kai ko wannan katon shi suka kai da shi, in ba shi ba da wuya koyi da mutum ko yana da wuya ko cin dukiyar mutane yana da kyau. To ba kai shi Allah bai gafarta ma sai wanda ka ci abin shi ya ce ya ci. To kenan kaga abin mu bi shi a hankali ko na Annabi ya ce wato al'umma ta za ta rabu kishi 73 guda, wani ya dinga buga gaba yana nuna kanshi yana gwada su ne ahlus sunna, mu ne, tunda Annabi ya ce waɗanda suke akan abin da nake akan shi kenan, sai ka ware ka ce kai ne. To kaga ai matsalar da muka samu ko da rarrabuwar kai da muka samu mu musulmi a wannan lokaci shine ka mana rauni, wanda Allah ya ce wala tanaza fa tafshalu wa tazhabu. Kuri ƙarfin ya tafi yanzu saboda sabanin da muke da tsakanin. Lalle akwai sabanin da yake kamar ba wajen shi ba kafirci ne, amma yana karo ga jama'a. Yanzu ka koma nan shekara 40, 50, 60, babu wannan saɓanin da yanzu muke da tsakanin mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan da shekara ma kamar zuwan saɓanin nan da shekara 30, 30 da wani abu, abin ya fara shigowa nan Nijar gaba ɗaya. Kafin zuwan Izala ai babu wani saɓani hakan ga mai yawa na kamar rena wani masallacin wani ko makarantar wani ko malamin wani, ko babu shi. An yi lokacin da kowa na darajanta malamin wani, masallacin ko kana ganin ma masallaci duka na Allah ne. Amma zuwan Izala kaga an dinga bambanta masallaci, kana kallo ana sallah ciki, ana kira, ana komi, amma kai wajen ka kawai baka yarda ba masallaci ba.
Wannan duk ya kawo mana matsala. Da kafin zuwa Izala an samu ɗan rabuwar kai wanda yake baya da ƙarfi sosai. Shi wanda ya koma wajen 'yan Turk, ɓangaren Kadiriya, Tijaniya. Kan zuwa Izala ai akwai ɗan matsala ko matsalar shi ne shehu na yafi naka, a'a shehu na shi. Kaga abin da nafsu zaman da shi da haka suke, da ka fara cewa shehu na yafi naka, sai in ga kan ni ba cikin fatari kanka, to shehu na fa ni ma sai in ziga nawa. Maimakon mu tsaya kawai mu kalli menene suka yi wa sunan su yadda wa mu yi aiki a kai, sai wannan abin ya ɗauke mu. Kowa so yake ya ce nashi shine sultanul awliya. To kai ga wannan abun tsama muna gaskama ne, amma da yake shedan yana so da nafs da kuma waɗanda yake makiya na musulunci suna so sai mun dinga jayayya, sai su kama na irin waɗannan abubuwa su zuga mu tai. To wannan aka samu wannan ta wuce, kuma yanzu da zuwa Izala to shi ke sai abin ya ƙara kamari. Su da suka zo yanzu da suka ɗan rarrage, da suka zo da zafi, su da suka zo da nuna da zafi, wai wa'azi ka zo da ka kulla lasifika da ka fara ka ce ina mushrikan ko ina mushrikan garin, alhali mutane suna masallaci ma kana kallon su kana cewa ina mushrikan. To kaga abin ya zo da ni da gumi suka zo da zafi. Shi ne sa kamar da ba ta cin gaba, ba ta da nasara, saboda hanyar mutane suna riƙe da kai wannan kalmar da kake jefa musu ta kafirci, wanda in baka yi hankali ba sai ka je ka mutu da kafirci kai. Tunda mutum yana sallah, yana zikiri, yana la ilaha, ka ce mishi kafiri, in ka ce mishi kafiri, kafircin nan sai ya za ya gani yaya da gaske ne kafiri ne. In ya tarra shi ba kafiri ba, ina kafircin zai koma? A kan ka zai koma. In baka yi hankali zai ka mutu da kafirci. To kaga menene kuma abin da ya zo kawo matsala? Yanzu misali kun tardo mutane tun daga abin da ya shafi kira, ikama, lokutan sallah, duk daga nan da aka fara samun matsala ko aƙida, ka ce ina sai baka yarda ba tun da ba su da aƙidar malaman mutu shi ke nan ba mutanen kirki ba. Yanzu kayan sai Yahuda suka tsaro wata da'awa, suka sa mata da'awar sunna. Akwai yahudanci cikin wannan da'awa, sun san wannan da'awar kuma sai suna kula da ita. Wasu ne da ba su da labari, amma wannan da'awa ta sunna akwai yahudanci cikin, suna sa kuɗinsu, saboda sun sha zawa ina hira da su, su tambaye ku cikin ƙungiyoyin musulunci wace ƙungiya ce take da matsala, da ka ce ina izala sai su da yayya aiki ya yi ke da yadda suke wa aiki ya yi, tunda sun kawo wani saɓanin da yake ba a san da shi ba, na ƙin masallacin mutum da ƙin malamin shi, ƙiyayya zahiran kuma da sunan da'awa. Sun sa kan kawai yana nuna ma ƙiyayya, kuma daɗi ne kuma mai kira ne zuwa musulunci. Kaga kenan akwai matsala ko daman da aka zo daman ne na khalif ta arfa in ji masu falsafa, in kana so a san ka saba ma mutane ba nan ba tare dukkan masallacin da kuke sallah ko da zuciyan ɓangaren sai in yana in ce wancan naku ba na gaskiya ba ne, ina son cikin ku in ɗebo wasu, in na ɗeba muka koma can muna yi ya kan gani ba a samun matsala. Wani kallo za ku mana, wani kallo zan mu ba ta za a yi masa hidi, ba ta za a yi masa mu zamana mu daidaita haraka addini. Sai ka zarge ni kawai in zarge ka, haka za a yi ta tafiya, kana harara ta ina harara ka. To haka ne abin yake. Ka san wanda abin akwai shi cikin addini, sai ka ga wani can wani wanda yake daban, shi ma akwai shi, dan ka saba wancan ne sai ka ɗauka. Yanzu kira inda an bar shi da ake yin shi can da ba kira ba ne na sallah, babu shi cikin hadisai. To in ka zo ka ce kai ba ka san wani zakai kenan, kana son ne ku bambanta. Mun gani to nan da bambanci dan abun da kai ka wanda an tsaya da wani abu ne sai ka yi kan musulmi ɗaya. Inda yanzu an tsaya ƙarfe 2 a zo da a yi sallah, duk kafiran garin suka zo lokaci guda muna sallah ne su muna da haɗin kai ko to, amma sai na saba maka, sai na komo baya a ji ina sallah, kai kana taka can daban lokacin da ka ɗiba maka. Kaga sai suka zo suka raba Kano mutane wajen masallatai.
Tun kana kallon shi zai wuce, bai yarda da wannan masallaci ba, ba sallah cikin shi. A can da babu haka, da inda kan sallah ta kama kai kai kamar da annabi ya ce kana sallah ba wanda ya ce la ilaha illallah ko guda ne zai raba ka da shi, kamar yana wasa da sallah. Aka yi ta wannan, aka yi ta samun wannan matsala, aka yi ta rarraba masallatayya suka yi yawa, kowa nashi za a yi. Duk inda unguwa take ɗan izala shi ma sai ya zo ya nashi ya bambanta ku da kansa. Yanzu da aka yi ta irin wannan suka ga abin ya yi yawa ma ko ina sun je sun yi. Yanzu matsala ina ta koma kuma, dan ka san ita matsala in ka ɗauko ta sai ta koma a kanka. Rana mugunta yake ko in ka tashi shi gina shi ka kai shi mai sauka faɗa. Yanzu sai suka faɗa cikin wani ne da faɗa. Yanzu da suka yi da rarraba kayan mutane, yanzu kuma tsakanin su za su koma su yi. Yanzu in wanda aka bar masallacin ɗan izala shi ma sai ka ga wani yana son shi ma sai an bashi. Da tare suke abin sai wani cika ni ma na iya fata shiriji, ina ganin har da ce izini, amma kai na kai ma ke so. A yi limancin mu gwada ya kai ya iya, ni ma a samu masallaci. To sai suka kai suna rarraba kanuwansu da kansu, sun wata matsala ce. Sai ka ji mai wa'azi na izala yana ce bai kamata ahli sunna ba suna yi suna gaba. Ya ka gaba in ba faɗa, ya ka gaba in ba faɗa. Faɗan menene na kawai ta bar fara rarraba kansu. In an maka masallacin juma'a ne sai shi ma kusa sai ya samu masallaci. Kaga sai suka rarraba kansu masallacin juma'a kuma masallacin su na salawatu khamsa. Misali yanzu in kai ba ka sallah nan, ka ce baka yarda da mutanen nan ba ahli sunna ba, to sai ka zo kuma ka gina wani masallaci. Masallacin nan an duba yana kusa da waɗanda kake ce ma ahli sunna. In kana son haɗin kai ne za ka sai ka rufe naka ka kai wajen, tunda baka yarda da wani. To ka ƙi nan kuma kai ka zo ka yi naka baka kai wancan ba, me kake nufi? Haɗin kai ne? Kenan matsaloli, akwai matsaloli kuma tsakanin. Yanzu matsalolin duk sai suka koma, yanzu mutane masu baban sun koma tsakanin su. Makaranta ce, yaro da ka karantar da yaro kusan da shi ma ya ce buɗa zai. Makarantun nan ma'aikata sun kakkasa, sun rarraba kanuwan su wajen makarantun nan. Kowa su yake buɗe tashi makaranta. Sai hamayya. Yaran ka sai a kwashe su a kai su ci. Ana ta wasa da hankulan yara, da wata sabuwa ta kuma a kai can. Wannan shi ne halin al'umma yanzu. In gani halin da muke ciki yanzu, wanda yake kamar wannan daidaito, wannan abu yana da wuya, yana da wahala ƙwarai. Da awa ba yadda za ta yi hakan ba, inda za sai dai a sa wuri guda ana tsaye. Da ba waɗanda suka kawo mana addinin can suwa ne, su suka baza addini cikin duniya, suka shigo na Afirka. Amma waɗanda ne bayan Allah waɗanda ake ce masu sufai, su ne suka yi ta lokacin na kansu guda, suna sai suna yaɗa addini, ba san wani saɓani. Har gara ma yanzu da'awa, wasu da'awa ce ta fice ma, har gara ma ka ɗauki da'awar tabligh. Da'awar tabligh da'awa ce wadda kansu guda an kallo. Duk mutane an kansu guda yana da matsala ka shigo su ka ratsa su ko ka raba su, kuma sai ka ga natija, sai ka ga amfani cikin abin da suke. In ka ɗauki ɗan tabligh suna amfani ko ba su amfani jama'a? Abu ga da ne in ba ka so suka ce kusan masallaci ne, to sun san kusan masallaci ne ne shi ne aibanta ku. Dan ka ce mu kusan masallaci ba shi kenan, watan tabarin masallaci ne, ai yabo ne, bata ni ne kai ba bata ni ba kai yabo ne. Qalbuhu mu'allaqun bil masjid, shi ne ko zuciyar tana masallaci. Kaga da wasu tana da amfani har ƙasashen duniya ana mamakin waɗannan mutane, ana mamakin da a wasu, saboda mai kansu guda, kuma ba su yarda da mun ta gwada musu kuɗi ba. Ba menene ke yaudarar mutum ya ja hankalin shi a fidda shi bisa gaskiya ne. To su waɗannan masu da wasu na kuɗi suka su, kowa su yake kuɗi, kowa su yake gida, kowa su yake mota, ko ina gangala bai. In kuɗi haraka ta shiga kuɗi to shi kenan sai kun samu matsala. Sai ka ji an ce a aiko mota, ai wani babba ya riƙe ta, mu ba ni yanzu. To amma sun mu suka ce ba ruwan su da awa ka zo ka yi ka sa kuɗin ka ba mu, to dole ne su ci nasara. Musulunci ma da aka yi ta yaɗawa ƙasashen duniya, kowa ya san.
Sun kai musulunci wurare wurare da ba kai shi. Kasan in Allah ya rufe wata hanya kuma sai ya buɗe wata hanya. Haka Allah ya bai bar al'ummar shi, al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam cikin bata. Ka alhadisi ya juru ba'dahu ba'da mu ce ko. Alhamdulillah, Allah ya dawo da hankulan mu akan gaskiya. Allah ya taimake mu, Allah ya haɗa kanuwan mu, Allah ya sa musulmi su haɗa kansu su yi ƙarfi yadda yake za su.